Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da zantawar da Malam Zaharaddini mai shafin DCL Hausa Dutsen Kura Communication Limited yayi da shahararren wato ko ɗan wasan barkwancin nan, ɗan fina-finai mai suna wato Mustapha, wanda ya ainihin zama mai ba gwamna shawara a gwamnatin jihar Kano, inda a cikin zantawar ya fito ya caccaki gwamnan babban bankin Najeriya game da halin da talakawa ke ciki sakamakon canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Yana mai labarta irin matsin da mutane suka shiga, da yadda shi da kansa ya tsinci kansa a yanayin da a gida aka ce ba a ɗora girki ba saboda an kai tsofaffin kuɗi an ce ba za a karɓa ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ya ji hankali na a cikin maganganunsa, yanda aka yi masa tambaya game da ya yake gani a matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, yana da kujera a cikin wannan jam'iyya, ya fito ya riƙa caccakar abin da ake a wannan gwamnati, baya ji me yake gudu, baya jin tsoron wani abu, sai bayyana cewa ai Allah ya fi kujerar da nake kai girma. Ma'ana duk abin da zai yi, ai Allah yana sama da duk wani abu, da haka girman Allah zai duba, ba kujerar da za a bashi ko jam'iyyar da yake akai ba. Wannan kuma wannan shine ma'anar Allahu Akbar da kake faɗi yayin da aka kira sallah. Duk lokacin da musulmi ya je wato aladani ya kira sallah ya ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, yayi kiran sallah, kamar yana ilani ne, yana gaya maka ko me kake aikatawa Allah ya fi wannan abin girma. Kasuwanci kake a lokacin, Allah ya fi kasuwancin girma, saki kasuwancin ka taho wajen Allah. Idan wani aiki kake, Allah ya fi wannan aikin girma, saki wannan aikin ka taho wajen Allah. Inda matarka kake tare, ko ma me kake yi, Allahu Akbar, Allah ya ɗara wannan abin, ya fi shi muhimmanci, saki wannan abin ka taho wajen mahaliccinka Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shine ma'anar kiran sallah. To kaga ba a kiran sallah kaɗai ba, a komai na rayuwa ɗan adam zai yi sai tarbiyyantu da waccan tarbiyya da kiran sallah ya masa. Ko me kake aka ce Allah, to ya kamata Allah ya fi wannan abin a wajenka, ya fi shi muhimmanci. Saboda haka ya kyauta da ya faɗi wannan magana na cewa Allah ya fi kujeran mulkin da yake kai girma. Ma'ana yana nufin tunda har abin da ake yi a cikin wannan gwamnati ba daidai ba ne, to bai kamata ya shiru ba dan yana cikin wannan jam'iyya, alhalin ya san cewa idan ya shiru Allah zai kama shi. Da haka ya duba Allah ya faɗi gaskiya. Da haka an tattauna da shi akan wannan matsala ta canjin kuɗaɗen Najeriya, ya maganganu masu muhimmanci tare da cewa ya kare gwamnan jihar Kano da ɗan takara Nasiru Gawuna cewa ainihin wato ko su ma sun ji ciwon wannan abu da ya kasance. Amma abin da ya shafi janibin abin da MAPC suke faɗi cewa wannan tsari wani tsari ne da ake kamar na zagon ƙasa domin kare Tinubu, wannan abu ne na ƙarya a fili. A'a, tsari ne da inda za a yi don wani abu to sai a dan a yi domin ƙarfafar Tinubu. Domin mu abin da muke gani, canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya akwai hasashe da yawa da ake yi, an ce domin a kare 'yan ta'adda, amma kuma su 'yan ta'addan sun fito sun raba kuɗaɗe a hanya. Kaga sun nuna cewa kenan kamar wato ko ba su damu da abin da aka zo da shi ba, duk da yake wani zai ɗauka hakan wato ko wani wato sun gaji ne, sun ji tsoron abin da zai biyo baya ne suke rabar da kuɗin kada a asara, amma dai akwai wani nau'i na gadara. Shi yasa wani bidiyo ya bayyana a jiya cewa Baleru shugaban 'yan ta'adda ya fito ɗauke da makamai yana raban sabbin kuɗi, yana cewa gwamnati ta yi adalci kawai ga talakawa, ma'ana wannan canji da aka ba zai wani cutar da su ba, suna da hanyoyin da za su samu kuɗaɗe. Bari in sanya mana wani yanki na bidiyon mu kalla.
Za mu tura saƙon 'yan Najeriya, shugabannin su da talakawa su tsaya su yi adalci domin Allah da Annabi. Idan ba haka nan ba, duk abin da suke nufi Allah ba zai taɓa. Duk wanda suke gani, da wanda a cikin daji da wanda a cikin karkara, dukansu duk nasu sai dai sun kawo bambanci, sun sa dangance da 'yan uwansu.
Kabilanci ba.
Duk wannan kabilanci sun kasa to ba zai magana abin da a cikin Najeriya ba, sai dai an tsaya a yi domin Allah da Annabi shine zai tsaya magana abin da a cikin Najeriya.
Zahiri.
Kaga an dawo ne talaka ne wasu basu ji basu gani ba, an ce za a canza kuɗi a yi mi a yi mi a yi mi. To shi wani talaka ma bai sa abin da a canjin kuɗi, wani ma a waye gari bai da 10,000, sai ya sa ya ta waye ya je ya nema sannan ya samu ya harkar gaba ne. To shi wanda adda miliyoyin kuɗi cikin gari an ce za a canza, ai kaga hayewar jiya kaga ta koma wannan kan tsakanin su ne. To yanzu wani nan ma in ka bincika ka ji cikin ɗan Najeriya, wani ma da a cikin dajin kuɗin ma da suke nufi suna canza suna canzawa ne. To wani ma da a ciki ko wani ma kuɗin ma bai same su ba, amma kaga kuɗin da ake nufi 'Yan ta'adda ne, kaga kuɗin sun zo hannunsu. Kaga wannan suna nuhin 1000 ce, wannan suna nuhin 200 ce, jikka guda, ma'ana da wasu sun maida ta. To sannu sannu da suke gani wannan an gwada masa kaɗan ne daga ciki. Dangance da ɓangaren irin waɗannan ma yanzu, to buhuhuwa buhuhuwa waɗanda an gare mu, Allah ɗaya san iyakarsu. Waɗannan ma da an gare su, to sun dawo hannunmu ne, wannan daga ciki ne yanzu. Kaga har mun sai makamai da su ne waɗanda za mu yaƙe su ne. Muna sauraron abin da za su ƙara faɗi yanzu ta kan ɓangaren haka nan ne. Mu abinmu da muke yi domin Allah da Annabi muke yi, ba mu yi don gwamnati ko don wani ne ko don me. Muna yi ne domin Allah da Annabi da talakawan da muke tare da su. Mu da su, duk wanda ya zanna hudda ta tsakani da Allah da Annabi, mu shine namu ne domin Allah da Annabi. Duk wanda ya zalunci wani, za mu tsaya mu yi magana ta domin Allah da Annabi dangance da haka nan kawai. In sun ce a su sun karaba Najeriya, to sai su kasa su, sai su tsara inda suke so, wanda ba su so sai su rabu da su kawai. Allah ya kula da abin su. Da ba ɓangaren Allah suke ba, wanda suke ɓangaren su sai su sa to ya taya masa maganin da Allah bai
Ya taya da gwada.
Haka kuma duk da irin wannan yanayi da ake ciki, an ci karo da wani yanki na bidiyo inda wasu daga cikin 'ya'yan manya daga cikin 'yan kudancin Najeriya sun yi wani biki kamar party ko wani birthday haka, suna facaka da sababbin kuɗi a daidai lokacin da aka cin an je kan injin ATM, kwata-kwata abin da za a iya cira shine ₦20,000, amma su kuma suna facaka da wato dubunnan kuɗaɗe waɗanda sun kece hankali. To kaga duk wannan dalili ne akan cewa wannan canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya ba wai wani abu ne da aka yi don a karya wato Tinubu ba, a'a, in ma da wanda za a karya sai dai an yi ne da nufin wato karya sauran 'yan takara waɗanda ba 'yan PDP ba, a ba 'yan APC ba, musamman ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Me yasa na faɗi haka? Saboda wani muna zargin cewa ana so a yi amfani da wannan dama wajen kuɗaɗe su zama da cewa wanda yake da kuɗaɗe cash a hannu, to su a matsayinsu na waɗanda suke a matsayin gwamnati za su samu wa kansu da isassun kuɗaɗen da za su iya amfani da su wajen yin kamfen. Amma wanda ba shine gwamnati ba, ba zai samu kuɗi irin yadda za su samu ba. To kaga in ma da wanda ake so a karya, to waɗanda ba su ke da gwamnati ba su ake so a karya, saboda an san halin 'yan Najeriya idan zaɓe ya zo, da yawa daga cikinsu wasu kuɗi ya fi muhimmanci a wajensu. Sai dai alhamdulillahi, ko me za a yi, ko da an yi wannan canjin da wannan manufa ɗin don a daƙilar da kuɗaɗen da ke hannun sauran 'yan takara, ita kuma gwamnatin bayan ta buga kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa, su waɗanda suke da gwamnati 'yan takararsu za su iya samun wadatattu sama da wasu su. Ko da an yi haka, ba mu ce haka ba ne, muna zargi ne game da hakan. To ko da hakan ta kasance, to ai ba a wannan zaɓen ba, domin talakawa sun ci alwashin sai sun kawo canji. Talakawa sun ci alwashin sai sun kawo canji a wannan lokacin. Ko za ka ba su duniya da abin da ke cikinta, ta shugabanci na gari suke. Wahalar da aka gana musu shekaru 8 a wannan gwamnatin, ba za su ƙara zaɓar wato ko jam'iyyar APC ba. Da haka ina ganin cewa wannan ba abin tada hankali ba ne ba. Saboda haka duk wani abu da za su faɗi, an san amsar da za a ba su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sanya wannan zanta da aka yi da wannan wato ko wannan mai ba gwamna shawara Mustapha.
Masu bibiyar mu a DW Hausa, muna muku lale maraba da kasancewa tare da mu a shafukanmu na sada zumunta. Da fatan kowannen ku yana cikin ƙoshin lafiya. A Najeriya dai ana ci gaba da samun martani daga ɓangarori daban-daban dangane da wato sauya takardar kuɗi ta naira ɗin nan, wa'adin nan da aka ɗiba. Duk da kwanaki 10 da aka ƙara, ana samun wasu 'yan siyasa da ma talakawa da suke fitowa suke nuna ba su ji daɗi ba, yayin da babban bankin na Najeriya ke ci gaba da nuna mahimmanci na yin wannan sauyi da cewa babu kuma wato wata manufa ta ɓoye. To amma duk da haka jama'a na ci gaba da mai da martani a wani lokacin ma mai zafi. To na baya bayan su wanda yake son ya mai da martaninsa shine Alhaji Mustapha Naburaska, wanda mai bayar da shawara ne ga gwamnan jihar Kano. Alhaji Mustapha, a matsayinka na jarumin fina-finai, ban gabatar da kai a wannan ba, barka da shigowa shafukan sada zumunta na DCL.
To barka da warhaka da kuma wannan lokaci, ni ma kuma ne muku fatan alheri.
Menene ra'ayinka dangane da wa'adin da aka ɗiba ne na wato sauya fasali, kana masu murna ko kana masu cewa akwai lam'a a abin nan?
Ni wannan abu da aka yi, magana ta gaskiya, ba na tare da shi, domin ai kusan shi shugabanci ko jagoranci al'umma kakewa. Duk abin da al'umma za su shiga cikin fitina da masifa da tashin hankali, shugaba baya son sa. Duk abin da za a kalli maslahar al'umma da abin da al'umma za su ji cewar an yi musu kyakkyawan shugabanci da tsari da kuma adalci, shi kowane shugaba yake da buƙata. Don haka wannan ra'ayi, ko da shugaban ƙasa yana son ya canjin kuɗi, to wanda yake da cikin kashi 100, kashi 70 wannan gwamnan babban bankin Emefiele shi ya jefa mutane cikin masifa da tashin hankali. Halin da al'umma suka tsinci kansu yanzu, wallahi hali ne na halin haƙula'i. Malam, babu daɗi, babu girma, babu kima, babu arziki a cikin wannan abin da aka yi. Mutane an jefa su cikin hukuma. Kana so ka sai abu da kuɗinka, amma baka da yadda za ka yi. An karɓe maka tsoho kuma an hana ka sabo. Ranga-ranga yanzu wanda ya ɗauko mutum zai kai asibiti, yaushe zai tsaya ya ce sai ya yi transfer? Ina ma network ɗin da za ka yi transfer ɗin? Ina nutsuwar da kai da kake da patient har za ka iya samun damar ka yi nutsuwar da za a zo a yi treatment ɗin mutumin da bai da lafiya, walau mace walau namiji, a halin da aka tsinci kai a yanzu, a daidai lokacin da man fetur ya gagara, bayan ya gagara ba shi da farashi. Yau gidan man nan zaka je ka siye shi a kaza, wannan gidan man zaka je ka siye shi a kaza, takamaimai farashin da yake tsayayye babu, a daidai lokacin da rayuwa ta yi tsada, sannan baka da abinci, baka da ruwa, baka da wuta, kuma lokacin zaɓe ya zo dab da zaɓe, an canja tunanin ɗan adam, an sake jefa shi a cikin wani yanayi, sai a kira mutum kai tunanin kai.
To Alhaji Mustapha, kada mu nisa sosai, kamar kai da kake wannan magana, abin ya ta wace hanya wannan sauyin kuɗi ya shafe ka? Dan kana kawo bayanai ne na wasu.
Malam, wannan abin ya shafan fiye da tunaninka, domin ni na isa misali, na fita na bar gidana, an kirawo ni za a kawo abinci ofis, an ce ba ya abinci a gidana ba. Wannan maganar da nake ma, Allah zai tsaye da ni ranar gobe kiyama in maimaita ta a gabansa. A gidana an ce ba a ɗora abinci ba. Na tambayi meye dalili, suka ce kuɗin da yake hannunmu ai tsohon kuɗi ne, an je za a yi ce ba ne ba a karɓa. Ba shi ne abin ji ko kuma abin ganin ba. Idan ma misali ka kaddara ka samu sabon kuɗin ko 1,000 ko 500, in har akwai kuɗin, in ka je za ka sai abin da za ka siya, tsohon kuɗi za a baka canji in mutum yana da shi. Da za ka gwada karɓar tsohon kuɗin canjin, ka sake zuwa an jima kaɗan za ka sai wani abu, kai tsaye wanda ya baka wannan canjin zai ce ma ai ba a karɓar wannan tsohon kuɗi.
Wani zai ce kana cikin makusantan gwamna Ganduje, tunda kai kana kai SA ne, ana ganin irin waɗannan abubuwa ba za su shafe ku ba, kamar ko wataƙila a gwamnati an ɗauko wasu kuɗi an kawo muku gida kun ajiye.
A Alhaji, ai girman Allah ya fi girman kujerar da nake kai. In har zan zama mai ba gwamna shawara, to ai ina ba shi shawara ne akan al'ummar da yake jagoranta. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da na je ina gaya masa halin da al'umma suke ciki, ba mu gama magana ni da shi ba, bawan Allah nan ya shiga damuwa mutu na tashin hankali cewar ga halin da al'umma suka tsinci kansu a lokaci guda. A daidai lokacin da nake bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna labarin ga halin da aka tsinci kai, bawan Allah nan ban gama bashi labari ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna hawaye ne suke zuba a idansa. Alhaji, ina hawaye, Nasiru Gawuna yana hawaye a halin da aka tsinci kai. Ai a Najeriya Kano tana cikin jigo ko uwa da take wakiltar duk wata jiha in ka cire jihar Lagos. Ka zo ka kalli jihar Kano yadda ta koma, malam, kamar lokacin da ake lockdown, babu mutane, kasuwanni an rufe, walwala babu, zirga-zirgar sufuri babu, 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 ta yi yawa, babu daɗi. Idan baka da shi a hannu, Alhaji, an shiga tashin hankali.
Kana cikin gwamnatin nan ta APC a Najeriya, kuma ka fito kana nuna rashin jin daɗin ka. Anya wannan bai hannun riga da cewa kai jami'in gwamnati ba ne ba kuma kana sukar gwamnati?
In jami'in gwamnati ne ni sai in ki faɗar gaskiya. Alhaji, ai na gaya maka a baya, na ce girman Allah ya fi ƙarfin girman kujerar da nake kai. Ai kujerar da nake kai bana akai. Gobe zan iya kwanciya bacci in tashi babu ita a kaina. Jibi zan iya waye gari an ce na yi wani kuskuren an cire ni, ko na faɗi ba daidai ba, ko kuma misali ana nema a kawo wani wanda ya fi ni nagarta gurin.
Don haka kujera ba ita ce za ta sa wai in rufe ido kuma in ki faɗar gaskiya ba. Ita wannan gaskiyar sai Allah ya tsaye da mura na gobe kiyama ya tambaye mu mun faɗa ko mun faɗa ba. Yanzu kake cewa fa ni ina cikin kunshin gwamnati na mai bawa gwamna shawara. To yanzu shikenan, ya ilahi, al'umma suna cikin kunci da damuwa da tashin hankali, ni ɗinwa sai in yi shiru? Wallahi duk abin da ya shafi al'umma ni ma ya shafe ni. Duk halin da ka sani al'umma sun shiga ciki, ni ma na shiga cikinsa. Alhaji, a ce kowa ya damu, ka kwashe kuɗinka gaba ɗaya, misali ka kai banki, banki sun hana ka. Kai gwamnan banki ka san baka shirya gamsar da al'umma ba, baka shirya ceto al'umma daga kuncin damuwar kuɗi da aka samu canji ba. An ɗauki kuɗi, tsohon kuɗi, an kai banki, babu sabon kuɗi. Wai in ka je banki a kan kanta sai a ce ma ₦20,000 za a iya baka. Yanzu 20,000 yan ofis ɗinka kaɗai nawa ne abu kuɗin abin hawansu da zaka ɗauka ka basu? Idan tura musu kai wanda suka ɗauka mai abin hawar shi in ba shi da akawun, ta ina za su iya sallama sa in ya kai su inda zai kai su?
Nabaraska, shi gwamnan babban bankin Najeriya yana amsa umarni da daga shugaban Najeriya. Wani zai ce dan me zaka wato takali shi gwamna na babban bankin Najeriya da ke aikinsa na bunƙasa tattalin arzikin ƙasarsa?
Malam, in tare suke wannan abun sun tafka kuskure ba ƙaramin kuskure ba.
Kana nufin hadda shugaba Muhammadu Buhari kenan?
Shi ne na gaya ma, duk wanda yake da hannu a sa mutane cikin wannan ukubar da al'umma suka shiga, wallahi ya tafka kuskure ba ɗan ƙarami ba, ko sun tafka kuskure ba ɗan kankane ba. A daidai lokacin da muke kan yaƙin neman zaɓe, muke kan yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, a daidai lokacin za mu saki wannan abu.
Nabaraska, bari nuna maka wani bidiyo ka kalla. Tunda yanzu kana ganin kamar shugaba Muhammadu Buhari yana da hannu.
Gona ɗan arewa ne. Ministan sadarwa na ƙasa Isa Ali Pantami ɗan arewa ne. Ministan ruwa ɗan arewa ne. Ministan kuɗi ɗan arewa ce. Ministan muhalli ɗan arewa ne. Ministan gona na Najeriya Sabo Nanono ɗan arewa ne. Ministan tsaro ɗan arewa ne. Ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika ɗan arewa ne. Ministan shari'a ɗan arewa ne. Ministan yaɗa labarai na ƙasa Lai Muhammad ɗan arewa ne. Ministan 'yan sanda na ƙasa Maigari Dingyadi ɗan arewa ne. Ministan lantarki ɗan arewa ne. Ministan jin kai da walwala ɗan arewa ce. Shugaban Petroleum Pound ɗan arewa ce. Babban sakataren TETFund ɗan arewa ne. Darakta General na SMEDAN ɗan arewa ne. Kai ɗanɗano, in takaita maka zancen nan, mutum ɗai-ɗai ɗai-ɗai masu madafun iko irin wannan sai da shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa mutum 86 don ceto arewacin Najeriya daga halin da ta shiga. Da mana.
Kaji Nabaraska.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah na tuba ka yafe mun, al'umma na tuba ku yafe mun. Allah na tuba ka yafe mun, al'umma na tuba ka yafe mun. Yanzu wannan bidiyon da ka tana mun shekara 1.5 ko shekara 2 ke. A daidai lokacin da al'umma suke kaskanta shugaba Muhammadu Buhari, suke cin mutuncin, a daidai lokacin da na fito ne wannan bidiyon. Alhaji, cikin ministocin nan akwai ministan da ya kalle ni ya ce, kai Naburaska, duk ran da ka san za ka yi irin wannan bidiyon, mu ka zo mu sallame ka ƙara gaba. Ba sai ka yi irin wannan bidiyon ba, domin yanzu gashi ka wanke shugaban ƙasa, mu kuma ka zo ka jefa mu a ciki. Na ce babu komai, abin da ya shugaban ƙasa shi iya harka ce ta arziki. A daidai lokacin da mutane suka samu matsi ne na kidnapping da sace-sace da fashi da makami, lallai jira ake yi sai shugaban ƙasa ya zo ya yi aiki da kansa. Duk mutanen da aka bawa waɗannan mukamai mutane ne 'yan arewacin Najeriya. A arewa muke samun damuwa, a arewa ne muke tafiya, muke waigawa mu ga wa yake bin mu a baya. Gidanka zaka shiga, ka shiga gidanka Alhaji, kana ƙoƙarin rufewa amma kana kokonto.
Shine to
Na fito ne wannan bidiyon misali.
Yanzu gashi shi shugaba Buhari ya fito da sabon tsari don ya ceto tattalin arzikin Najeriya, kuma kai kana sukarsa. Me kenan?
Wanne ne sabon tsari na a ceto tattalin arzikin Najeriya? Bana inkari ne ga duk abin da za a ci zai dawo da martabar ƙasa, bana inkari a kansa, amma akan kallon maslahar al'umma. Menene maslahar al'umma? Ai duk abin da za a shiga damuwa da kunci, shugaba baya son sa in wannan shugaban adali ne na gari. Ko menene kai shugaba yana yanke hukunci in ya fahimci al'umma za su shiga damuwa, ya janye wannan hukuncin nasa.
Ku da kuke cikin gwamnati kuma kuka fara fitowa kuna nuna ba ku ji daɗi ba, wasu suna ganin ko dan kuna ganin gwamnati ta kusan karewa ne, an ci gwamnati 'yan watanni ne suka rage, shi yasa yanzu kuka fito kuna babatu.
Allah sarki, ba gaskiya ba ne ba. Ni kowane ne, duk abin da ina rashin jin daɗi, in har al'umma sun yi kuka to zan taya su kuka. Ko menene, ka kuma bibi shafuka na ko ka bibi al'amura na da nake ciki. Duk sanda aka yi wani abu na ba daidai ba, ko na rashin kyauta ko na rashin adalci, mu ma musamman ni ina fitowa in yi magana. Ba don komai ba, domin a cikin al'umma nake rayuwa, ba wajen al'umma nake rayuwa ba. Malam, muna da mutane a birni, muna da mutane a ƙauye. A birni in ka kasa 'yan birni kashi 100, 'yan birni kashi 100 da suke wasu jihohin, wasu kashi 70 ko 60 ba sa ta'ammali da banki gudun ɓacin rai. Mutum ya kwammace kare ba wane ajiye masa, ba wane ajiye masa, in zai amfani da su ya karɓa a maimakon ya je banki, kai da kuɗinka kana bin layi. Kuma ba laifi ba ne ba haka. Amma yanzu mutanenmu da suke karkara, ka je ka ga yadda business ya koma ya zama babu daɗi, abin ba a ciya komai.
Duk waɗannan kiraye-kiraye da kuke fitowa haka, wasu suna siffanta su da ɓaɓatu, kuna yin su ne saboda kun hango cewa babu kuɗin sayan ƙuri'a da za ku sayi ƙuri'a a yayin yaƙin, a wato a yayin zaɓe. Shin me yasa ba za ku haƙura ba a je zaɓen nan a gwada kwanji ba tare da kun je da kuɗi ba?
To menene ma na abin babu kuɗin da za a sayi ƙuri'a, Alhaji? Yanzu ko da kuɗin da za ka sayi ƙuri'ar, idan har aka ce an wayi gari ɓangaren da kake ya taimaka gurin shigar da mutane cikin damuwa, al'umma ba za su bi ra'ayinka ba, al'umma ba za su saurare ka ba. Wani da kuɗin naka zai karɓa kuma ya kada kai. Ya isa misali a lokacin Goodluck Ebele Jonathan. Ai lokacin Goodluck Jonathan an raba kuɗi a ranar zaɓe misali, amma wannan kuɗin bai yi tasiri ba. Al'umma suka zaɓi shugaba Muhammadu Buhari.
Ana nuna kenan gwiwa ka ta fara yin sanyi akan cewa 'yan takarar da kake goya baya a APC kamar Bola Tinubu da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, waɗannan manufofin na Buhari zai iya bata musu rawarsu da tsalle a akwatin zaɓe.
A Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da nake talla, ba na shakka kuma ba na jin Nasiru Yusuf Gawuna ko kaɗan, domin al'ummar jihar Kano sun yadda da nagartarsa, sun yadda da ingancinsa, kuma wannan matsala da aka samu ba daga shi ba ne ba, ai daga sama ne. Don haka a jihar Kano ina da yaƙini, ina da kyakkyawan zaton al'umma ga yadda suke ba da labarin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutumin kirki, mutumin arziki. Ba na shakkar yau a sa zaɓe Nasiru Gawuna yana iya samun zaɓe, musamman ni yankina da na fito, ai na fito a yankina na ƙaramar hukumar Nasarawa ne. Ina da kyakkyawan zaton ɗan takarata na majalisar jiha mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Ina tunanin ɗan takarar gwamna da ya fito daga ƙaramar hukumar Nasarawa mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Ina tunanin wanda zai mara masa baya na biyu shine deputy gwamna Alhaji Murtala Sule Galadima Garo. Ina da kyakkyawan zato mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai tausayi ga dukkan al'umma. Wa'annan ba na shakkar su, amma duk abin da yake daga sama, ni Mustapha Naburaska zalla gwiwata ta yi sanyi. Ban san me zan kalli mutum in gaya wa wanda zan ce masa wane je ka bani gudunmuwar kurar abin da nake so ba.
To kayi maganar
ka ce domin matsalar ai daga sama ta taso, kuma wannan matsalar ta taso daga sama kamar abin yana da kama, yana da alaka da mugunta. A lokacin da ake neman yaƙin neman zaɓen shugabancin ƙasa, a ce a lokacin za a shiga wannan abin, malam ka je ka ga layin mai, malam ka je ka ga layin ATM, malam ka je ka ga layin 'yan kasuwanni da kake bi kwararo kwararo, lungu da sako. Duk mutumin da ya gaya ma wannan abin an yi daidai, wallahi ya yaudari kansa, ya yaudari kansa.
Kayi magana Naburaska, kayi magana ka ce wannan matsala daga sama ta taso, kuma a baya bayan nan ne shugaba Muhammadu Buhari ya je jihar Kano, kuma ake yada wasu bidiyo haka da suke nuna tamkar ana jifan jirgin da yake kai. Jifan da ake zargin an yi, kana ganin yana da alaka da wato sauya takardun kuɗin nan?
To ban sani ba gaskiya, ko an yi jifa ko ba a yi jifa ba, ban sani ba. Bangaren da ya kamata in je in ga an yi jifan ban gani ba, kuma inda na gani sai na faɗa har ga Allah. Abin da na sani, shugaba Muhammadu Buhari ya zo Kano ya buɗe katafarin ayyukan alkhairin da gwamnatin jihar Kano ta yi, ciki kuma har da wanda aka yi a tarayya. Wannan shine abin da na sani, amma ko an yi jifa ko ba a yi jifa ba, ko wannan babu abin da na sani a cikin wannan hidimar. Kuma in na sani sai na faɗa, in na gani sai na faɗa, domin Allah zai tsaye da ni da gobe kiyama ya tambaye ni.
Na ɓoye gaskiya. Kako ba zan yadda in ɓoye gaskiyar da na san cewar kabari na ni kaɗai za a sa ni, daga ni sai abin da na aikata ba.
Alhaji Mustapha Naburaska, jarumin fina-finan Hausa, ɗan siyasa kuma jami'in gwamnati mai ba gwamna shawara a jihar Kano, DW Hausa tana maka godiya da sosai da ka kasance tare da mu.
Ni ma ina godiya ƙwarai da gaske DW Hausa, kuma ina muku fatan alkhairi akan irin abubuwan alkhairin da kuke yada.
To yan uwa, Allah ya mana rahama ni da ku baki ɗaya. Idan muka duba maganganun wannan bawan Allah, idan muka ɗauki wasu 'yan maganganu da yayi waɗanda wato wata manufa ce ta siyasa a ciki, ya yi maganganu masu matuƙar kyau, masu matuƙar muhimmanci game da halin da al'umma suka tsinci kansu. Ba shakka ana cikin talauci, talauci ya ƙaru. Mai kuɗi ya dawo matsiyaci, matsiyaci ya ƙara tsiya. Ga kuɗi niki-niki a cikin akawun ɗinka, amma kuma kana shan wahala. A gabana an zo da kuɗi an cika ƙofar wani POS, an cika birjik, ana so a yi rabon kuɗi. Ƙarshe kuɗin nan sai 2,000 aka raba mutane. Kowa sai dai ya samu 2,000 haƙura. Shine abin da aka yi. To yanzu mutumin da ya zo da buƙatar naira 100,000, ka buge da 2,000, ya kake tunani? Akwai wanda shi a gidansa kullum zai kashe kamar naira 20,000 ne. Sai je can POS ɗin bai samu bai je can da ƙyar ya samu naira 2,000 ko 3,000. Ka ƙasar iyalinsa na wannan lokacin. To magana ta gaskiya, idan aka ci gaba da bibiya da bincikar halayen da talaka suke ciki, da za a buɗe ƙofa ko 'yan jaridu su zauna su zanta da mutane, suke gaya musu irin mawuyancin halin da suka tsinci kansu, to gaskiya fa da mutane sun ƙara ƙin wannan lamari sama da yadda suke ƙin abin. Saboda haka muna faɗi muna ƙara maimaitawa, ƙarancin hikima shi ke jagorantar wannan gwamnatin. Jam'iyyar APC ta haɗa mutane kala-kala, wanda shi Tinubu ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya ne daga cikin mutanen da muke ganin raɓar Buhari da suka yi a matsayinsu na makusantansa suna cikin waɗanda ba sa ba Buhari shawara mai kyau. Kuma muna jin tsoron idan aka ce su suka karɓa, to fa nan gaba ɓannar za ta wuce duk yadda ake tunani. Shi yasa muke ta kwaɗaitar da mutane a kawo canji, kar mu yarda da wannan yaudarar da ake ta yi ta kawo mana wasu maganganu. A'a, wannan gwamnatin tasu ce, su ke da gwamnatin. Yanzu sun ga uwar bari an dawo, manyan su wasu daga cikin su sun fito suna sukar Buhari, kamar shi Tinubu ya ce ana mai zagon ƙasa ne, wasu daga cikin su irin su Nasir El Rufa'i. Duk wannan ihu ne bayan hari, saboda sun ga alamun cewa talaka ba ta APC suke ba. Na gaya muku akwai makirci sosai, NPDP APC suna da makirci sama da yadda kuke zato. Duk sun bi hanyoyin da suka bi a baya, yanzu kun ga wani sabon tunanin yanzu. Da an ce wato menene ma an ce ainihin wato ko da zaɓi musulmi can musulmi nan arne, an ga ba ci, an ga duk musulmi ne, sai aka da ana cewa wai da musulmi ɗaya gwara musulmi biyu. Ni ina mamakin wannan magana ta yaudara, wai da musulmi ɗaya gwara musulmi biyu, abin da musulmi za su yi musulmi biyu za su yi, musulmi ɗaya ba zai iya ba. Saboda babu yadda za su yi su kafirta wancan, kawai jam'iyyar suke so su kare ta kowane hali. To shi yasa nake jiwa wasu malamai tsoron kada ta dalilin wannan su zama munafukai. Ka fake da wani abu shi musulun musulun, ka fake da wannan ka riƙa ƙoƙarin kafirta dan uwanka musulmi, ko ka riƙa shigo da maganganu na ƙaryayyaki na yaudara saboda ci da addini. Allah ya kyauta. To haka mutanen nan suke da yaudara kala kala. Yanzu kuma ga wata sabuwar yaudarar, shine yaudarar cewa wai an kirkiro canjin fasalin kuɗaɗe ne dan a ainihin wato kokar Tinubu. To waye kirkiro? Waye tsaye da Tinubun? Buharin da ya tsaye da Tinubun, yan jam'iyyar da suka tsaye da shi, su ɗin suke da gwamnatin, kuma tafiyar su ɗaya, manufofin su ɗaya, tsarin su ɗaya. Duk abin da Buhari idan Tinubu ya zo shi ma shi zai ɗora. Ko kun taɓa gaji Tinubu ya taɓa tashi tun da Buhari yake mulki ya fito yana sukar tsare-tsaren wannan gwamnatin, ya ce ba a yi daidai ba? Tafiyar su ɗaya, manufofin su ɗaya, target ɗin su ɗaya. Kuma mu muna zargin ma su ne suka tunzura Buhari ya fi wa 'yan kudu aiki. Dalilin su Tinubu ne Buhari ya fi wa kudancin Najeriya aiki, suka fi mu morewa da wannan demokuraɗiyya ɗin. Saboda haka ba za a yaudare mu ba. Da haka dole ne mutane su san ina aka dosa. Muna nan kan bakanmu, 'yan talakawan Najeriya, babu abin da za mu yanzu sama da idan ranar zaɓe ta zo mu fita mu kawo canji. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.